Na fi ƙarfin talaka. Babi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umar ya ce, "A'a Haidar, na fi ka sanin ciwon inna. Ina so ka bar ni in je, kai ka tsaya please, ka min wannan taimakon." Haidar zai yi magana Umar ya katse shi da cewa, "Ba lokacin jayayya ne yanzu ba, ka bar ni na je, za mu yi waya." Daga haka Umar ya sa kai ya fice ba tare da ya ƙara jin abin da Haidar zai ce ba. Haidar bin sa yayi da kallo, sannan yayi addu'ar Allah ya ba wa innar lafiya. Malam Shu'aibu ya ce, "Allah ya bata lafiya, ya sa kafara ne." Da amin Haidar ya amsa, sannan Malam Shu'aibu ya ci gaba da duba Alhaji Bala. Umar yana fitowa kwata-kwata baya gani saboda ruɗewar da yayi. Motar Haidar ɗin ya shiga ya fita da sauri ya nufi gidan nasu. Amira tana rungume da inna sai faman hawaye take tana jera mata sannu. Dama tun lokacin da Haidar ya fara zuwa gidan nasu ya bata nambar sa, yayi musu ƙarya an kulle wancan layin. Don haka wayar ta kuma ɗauka tana kiran Haidar ɗin. Kwata-kwata Haidar ya manta da shirinsu shi da Umar. Don haka yana ɗagawa ya ce, "Umar ɗin ya ƙaraso ƙanwata?" Amira ta kauda wayar daga kunnenta, tana son ganin ko ta kira nambar wani ne. Sai dai nambar ɗin yayan nata ta gani. Jin muryarsa ta yi yana cewa, "Amira, ya jikin nata yanzu?" Shigowar Umar da sauri yana furta, "Amira, ina innar tamu?" Amira take ta shiga ruɗani. Me hakan ke nufi? Ga yayanta a waya kuma yanzu gashi a gabanta ya shigo. Sake cewa ta yi, "Hello yaya Haidar." Ya ce, "Na'am ƙanwata, ya jikin nata?" Shi kuma Umar tuni har ya ɗauki inna ya fara ƙoƙarin fita da ita. Wata iriyar zabura Amira ta yi tana jifa da wayarta tare da cewa, "Waye kai ka shigo da siffar yayana zaka ɗauke mana innarmu?" Cak Umar ya tsaya yana juyowa sannan ya ce, "Ƙanwata, ni ne yayanki na jini wanda zai iya komai akan ki ke da innarmu. Ina so ki biyo ni ki zo mu je, zan faɗa miki komai in jikin inna yayi sauƙi." Amira bata kuma magana ba saboda tabbas ta gamsu wannan yayanta ne. To shi kuma wanda suka yi waya kuma fa, shi ma muryar su iri ɗaya, ai da yayan nata. Haka dai ta bi bayan Umar suka saka inna a mota suka yi asibiti. Haidar kuwa Malam Shu'aibu tuni ya shaida masa an yi wa mahaifinsa babban asiri. Amma ba damuwa, zai ji sauƙi, yanzu zai koma gida ya haɗo masa magunguna da zai dinga amfani da shi. Insha Allahu yana fara sha jikinsa zai dawo yadda yake. Godiya Haidar ya shiga yi wa malam tare da yin murna don yana so ya ga daɗinsa ya warke. Malam Shu'aibu ya ce, "Ba komai, insha Allah zai dawo yadda yake. Kai dai ka ci gaba da addu'a. Kuma ina so ka canza masa ɗakin kwana. Domin wannan ɗakin cike yake da kayan asiri an bubbunne masa." Haidar ya ce, "Yanzu zan canza masa. Allah kuma ya tsare mu tare da imaninmu." Da amin malam ya amsa, sannan Malam Shu'aibu ya ce zai koma. Tare suka fito don maida malam gida tare da an wa daɗin nasa magunguna. Nur ce ta fito daga motar ta shiga cikin gida. Samun Husna ta yi a zaune falo tana kallo. Har za ta wuce sai kuma ta dawo wajen Husna ta zauna tana duban ta. Ita ma Husna ita take kallo kafin Nur ta fara magana. "Wai Husna, ni kuwa ina wannan guy ɗin naki wanda na yi birthday ya zo har ya min rashin mutunci?" Husna ta yi murmushi sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Anty Nur, komai ya wuce, dan yanzu shine sirikin naki." Rufe fuska Husna ta yi tana dariya. Nur ta canza fuska tamkar bata taɓa dariya ba ta ce, "Yanzu Husna, kina nufin wannan talakan da yake min wankin mota shine kike so?" Husna mamaki ya kama ta ta dubi Nur tana cewa, "Haba Anty Nur, me aibin talaka da zan ƙi son sa? Ina son sa, dan ni a wajena ba shi da wani aibu. Sannan ni na riga da na gama yanke shi, shi zan aura. Dan sai na fi samun natsuwa da kwanciyar hankali." Nur wani abu ne ya tsaya mata a ƙohon zuciyarta. Tabbas za ta iya shaƙe Husna da ta shaƙe ta, uban kowa ya huta. Abin da zuciyarta ta kamu da so shine ‘yar uwarta take so, har take iƙirarin shi za ta aura. Lallai za ta gane ba ta da wayo, don wallahi sai ta raba su. Daga haka ta miƙe za ta hau sama, da sauri Husna ta ce, "Wai Anty Nur, tunda kika dawo ban ji ko sau ɗaya kin tambayi Momi ba." A fusace Nur ta juyo tana faɗin, "Ba zan tambaye ta ɗin ba, tunda ban aike ta ba, bare na tambaya." Tsaki ta haye sama tana ƙananan maganganu. Husna ta bi bayanta da kallo sannan ta furta a hankali, "Lallai Anty Nur kin yi nisa, Allah ya ganar da ke." Suna zuwa asibiti aka nufi emergency da inna. Umar da Amira tuni suka fara kaiwa da komawa suna kallon ɗakin da aka shigar da ita. Bayan wasu mintuna likitan ya fito sannan ya dubi Umar ya ce, "Ina son ganin ka a ofis." Ya wuce ya nufi ofis ɗin.
Da sauri Umar ya bi sa, yana shiga ya samu ya zauna yana kallon likitan. Zare glass ɗin idonsa likitan yayi, sannan ya ce, "Me yasa kuka bari jikinta yayi haka baku kawo ta da wuri ba?" Umar ya ce, "Wallahi ban san bata da lafiya ba sai yau. Please, me ya same ta, likita?" Likita ya ce, "Jininta ne ya hau da yawa sakamakon yawan tunani da take, sannan kuma bata samun, amma yanzu mun samu an yi mata allura, za ta samu hutu. In ta farka muna sa ran jinin nata zai ɗan sauka ko yaya ne." Umar ya ce, "To Allah ya sa, mun gode likita." Murmushi yayi sannan ya ce, "Ba godiya ba za ka min ba, ai aikin mu ne. Yanzu zan rubuta ma magungunan da za ta yi amfani da su. Da zarar ta farka sai ka ƙoƙarta ka siyo su." Umar ya amsa da to shikenan. Haidar yana kai Malam Shu'aibu gida, ya ba su magungunan da rubutun wanda za a dinga ba wa Alhajin na tsawon sati 2. Bayan ya ansa ya ba wa Malam Shu'aibu sadaka, fir ya ƙi ansa. Ya ce, "Fata na Allah ya bashi lafiya kawai. Ina so da sassafe ka dinga tashi kana karanta masa wannan addu'ar. Bismillah wacce na baka ƙafa 7 kowace safiya ka dinga tofa masa, to insha Allahu ba abin da zai ƙara nasarar cutar da shi." Sosai Haidar yayi godiya, sannan ya taso ya taho. Sai dai kiran wayar Umar yayi, ya ce ya shaida masa asibitin da suke. Umar kuwa ya shaida masa. Ai kuwa ya nufa kai tsaye don gano jikin Inna. Bai san me yasa ya damu da Innar ba, don tunda aka ce bata da lafiya ya ji komai ya tsaya masa. Umar suna zaune a reception shi da Amira, kawai sai ga Haidar ya shigo. Amira tana ganin Haidar ta miƙe a matuƙar zabure. Tana kallon sa tare da juyawa ta kalli Umar, kafin kuma ta sulale ƙasa sumammiya. Da sauri Umar ya yi kan Amira yana jijjiga ta. Shi ma Haidar da gudu ya ƙaraso yana faɗin, "Nurse!" Ai kuwa tuni suka ƙaraso suna ɗaukar Amira a gadon marasa lafiya. Umar da Haidar sai zagaye wajen suke, kowannensu da irin abin da yake saƙawa. Sai kusan minti 10 sannan wata nursing ta fito daga ɗakin da aka shigar da Amira. Da sauri Umar ya tare ta yana faɗin, "Ya jikin nata?" Nursing ta ce, "Da sauƙi, har ta farko, dama ina jin akwai abin da ta gani ya ɗan firgita ta shi yasa. Amma yanzu ta dawo normal, za ku iya shiga." Haidar da Umar a tare suka shiga. Amira na kwance tana ganin su ta yunƙura ta tashi. Kallon su ta shiga yi, su ma kallon ta suke kafin Haidar ya ce, "Sannu ƙanwata, ya kike jin jikin?" Amira kawai kallon su take ta kasa cewa uffam. Umar ya zauna kusa da ita yana cewa, "Haba Amira, kina jin ana tambayar ki kin yi shiru kuma?" Amira kawai ta fashe da kuka. Tana cewa, "Me kake so in ce a halin yanzu? Na rasa gane wane ne yayana na gaskiya a tsakaninku. Tunda nake ban taɓa sanin Yaya Umar 'yan biyu ba ne sai yau. Kuma ko a wasa, innarmu ba taɓa shaida min hakan ba." Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Amira. Haidar ba 'yan biyu ba ne ba ni da shi. Kawai dai kamar mu ɗaya ce. Wacce ni ma sai da na yi mamakin hakan randa na fara ganin sa." Amira sakin baki ta yi tana kallon Umar yana bayani. Tunda take ganin masu kama iri ɗaya a duniya, taɓa ganin kama irin wannan ba. Sannan ta ya za ta yarda akan lallai ba 'yan biyu ba ne ba su, shi da wannan bawan Allah? Katse ta Umar ya yi daga dogon tunanin da ta tafi ya ce, "Amira, in Allah ya sa jikin Inna ya yi sauƙi, zan gaya maku komai game da haɗuwata da Haidar." Amira dai ɗaga kai kawai ta yi, don ita abin mamaki yake bata. Sai wajen la'asar Inna ta farka, kuma har lokacin Haidar shi ma yana cikin asibitin. Ko da aka sanar da su ta farko, da sauri Umar ya nufi ɗakin. Amira ce ta ce, "Yaya Umar, don Allah kar ku shiga gaba ɗayanku, gudun kar Inna ta kuma samun matsala." Cak Umar ya tsaya, shi ma Haidar tsayawa ya yi. Haidar ya ce, "Tabbas Amira ta yi gaskiya. Ka bari na shiga na ganta in fito, saboda zan je gida in sa Momi ta yo muku abinci." Umar ya yarda da abin da Haidar ɗin ya ce, ya kuma ba shi hanya ya shiga cikin ɗakin shi da Amira. Inna wacce take kallon ƙofar shigowa, tunda suka shigo kawai ta zuba wa Haidar idanuwa har suka ƙaraso wajenta. Haidar cike da kulawa ya shiga cewa, "Innarmu, ya jikin naki? Yanzu meye yake miki ciwo?" A hankali Inna ta furta, "Babu komai, kawai ina so in zagaya bayi, jikin ne ba ƙwari, shi yasa na jira shigowar wani ya kai ni." Haidar da Amira suka kama ta a tare suka raka ta har cikin bayin, sannan suka fito. Bayan minti 5 Inna ta fito, zama ta yi a bakin gado tana duban su sannan ta ce, "Na gode muku da yadda kuke ɗawainiya da ni. Allah ya yi muku albarka, ya ji ƙan mahaifinku." Da amin suka amsa su duka, sannan Haidar ya ce, Ina zuwa Inna, bari na je na ga likita in dawo. Inna ta amsa da shikenan, sai ka dawo. Sai ka dawo, ka ansa mana sallama in ka tashi, don bana son kwana a asibiti. Haidar ya yi murmushi yana cewa, haba Inna, ki bari jikinki ya kuma ƙwari sai a sallame ki. Fita yayi yana jin daɗi a ransa ganin ta samu sauƙi. Tabbas yana jin ta tamkar mahaifiyarsa wacce ko a hoto bai taɓa ganin ta ba. Umar yana ganin sa ya tare sa da cewa, ya jikin nata? Haidar ya ce da sauƙi, dan har cewa take wai in yi magana da likita ya sallame ta. Murmushin jin daɗi Umar ya yi sannan ya ce, a'a ina ba ta son asibitin, shi yasa ka ji ta ce haka. Haidar ya ce ai na ga alama, yanzu za ka raka ni wajen biyan kuɗi domin in biya su kuɗin da aka kashe. Sai kuma mu koma ɗakin da Amira ta baro in cire kayan jikina in baka ka sa domin kar Inna ta fahimta. Umar ya yarda da wannan maganar ta Haidar. Nan suka je suka biya kuɗin, sannan suka zo suka yi canjin kaya. Haidar ya yi wa su Umar sallama akan anjima zai dawo kawo musu abinci. Umar sai da ya raka Haidar har wajen motarsa sannan ya dawo ciki. Ɗakin da Innar take ya nufa. Kawai sai ya samu kansa da jin faɗuwar gaba tare da bugawar ƙirji. Haka ya tura ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Inna da Amira dukansu zuba masa idanuwa suka yi suna kallo. Abinka da marar gaskiya, take Umar ya shiga rarraba idanuwa. Ya rasa ta yadda zai fara magana ma. Nur kuwa bayan ta gama cin abinci, ta yi wanka, ta kuma shiryawa ta fito. Motar ta ta hau ta nufi unguwar su Umar kai tsaye. Dan so take ta je wajen mai kantin unguwar don tabbatar da Umar ɗin su ko 'yan biyu ne. Tana shigowa unguwar ta hango ƙofar gidan su Umar ɗin a rufe. Wajen mai kantin kawai ta nufa don ta hango shi. Ai kuwa tana zuwa ya shiga yasar baki. Da yake ya gane ta. Ranki shi daɗe, ke ce a wannan lokacin? Nur ta taɓa baki sannan ta ce, ni ce na zo mu yi magana. Da sauri ya sallami yaran da suka zo siyayya sannan ya ce, ina sauraron ki ranki shi daɗe. Nur ta gyara zaman gilas ɗin fuskarta sannan ta ce, ina so ka gaya min gaskiya a tambayar da zan yi maka. Sani mai kanti ya ce, insha Allah ranki shi daɗe. Ni dai na san gaskiyar zan gaya miki. Nur ta ce, Umar na wancan gidan dama 'yan biyu ne? Sani mai kanti ya kalli gidan da ta nuna masa sannan ya dawo da kallonsa kanta. Kafin kuma ya ce mata, to a gaskiya Hajiya, duk wanda ya shaida miki ƙarya yake miki. Tunda suka tare a unguwar, sanin da na yi musu, su uku suke rayuwa a cikin gidan. Daga shi sai ƙanwarsa Amira, sai kuma mahaifiyarsu. Amma daga haka ban san wani abu game da su ba. Nur ta furzar da wata iska sannan ta ce shikenan. Ina so ka sa min ido sosai a kansa, please. Sani mai kanti ya washe baki tare da cewa an gama ranki shi daɗe. Jakarta ta zuge tana ɗauko rafar 500 ta bashi. Sannan ta tafi. Sani mai kanti kuwa baki a washe sai zabgawa Nur kirari yake har ta bar unguwar. Ko da Haidar ya dawo gida, wani ɗaki ya shiga a gidan ya adana magungunan daɗin nasa sannan ya fito. Ya yi wa masu aikin gidan magana suka shigo suka taya shi ɗaukar daɗin ya maida shi ɗakinsa. Sannan ya ba su Umar akan su fitar da komai na ɗakin Alhaji. Dawowa yayi ya ɗauko rubutun da aka ce ya fara bashi. Bashi yayi ya sha, sauran kuma ya shafe masa jikinsa. Sannan ya shiga yi masa addu'a. A can asibiti kuwa, Inna ce ta kalli Umar sannan ta ce, babana, ina ka shiga ka bar ni kwana biyu? Umar ji yayi ya tsaya cak ya kasa motsawa daga inda yake. Ci gaba ta yi da magana cewa, babana, kana tunanin ko a wanne yanayi ka sauya ba zan gane ka ba? Babana, ni ce na haife ka na shayar da kai, ka girma a hannuna, ta ya zan rasa gane ka? Ina so ka sani wanda ka turo a matsayinka tun ran da ya zo na san ba kai ba ne ba. Sai dai na fi farin cikin ganinsa domin shi ɗin ɗana ne. Ɗana ne kuma abokin haihuwarka ne wanda suka ɓace wa ganina tun kuna yara shi da mahaifinku. Ganinsa ya tabbatar min da lallai mahaifinku yana raye bai mutu ba. Wata zufa ce ta shiga zubowa jikin Umar yana maimaita kalmomin innar tasa. Wato Haidar ɗan uwansa ne na jini kenan. Shi kansa tun sanda ya fara ganin Haidar sai da ya ji faɗuwar gaba. Domin tun da yake ganin masu kama da juna bai taɓa ganin irin nasu ba. A hankali Umar ya shiga takawa har inda Inna take. Yana ƙarasawa wajen ya rungume ta tare da fashewa da kuka, wanda ya rasa na meye. Inna bata hana shi ba domin ita ma a halin yanzu hawayen take yi. Umar cikin muryar kuka ya fara magana. Inna, kwana biyun da baki ganni ba, na yi shi ne domin ceto rayuwar Haidar, wato ɗan uwana.
Nan Umar ya shiga labarta wa Inna duk yadda komai ya faru, tun daga lokacin da Hajiya Rahina ta taimake sa a asibiti har lokacin da ta bijiro masa da aikin da zai masa.